Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai, kamar yadda ka sani, a halin yanzu hankali ya riga da ya karkata ga baki ɗaya ga kasuwar musanyar 'yan wasa, yayin da ƙungiyoyi ke ci gaba da yunkuri don ganin sun inganta jerin togar 'yan wasa da suke ɗauke da shi a shirin da ake na tunkaran kakan wasa mai zuwa. A daidai wannan lokaci dai muna ɗauke da bayanai daga sassa daban-daban, kama daga Real Madrid, Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da Manchester City, wanda ta tabbatar da sallaman jerin 'yan wasa da dama sakamakon karewar kontragin waɗannan 'yan wasa. Babban labari da yake kai kawo a kasuwar musanyar 'yan wasa dai a daidai wannan lokaci shine makomar Lionel Messi. Muna ɗauke da cikakken bayani dangane da ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina, wanda kontragin sa ya karkare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a wato ƙarshen kakan wasa, wasan ƙarshe da ƙungiyar ta PSG ta fafata da wato Strasbourg a gasar cin kofin Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Shin ina aka kwana dangane da makomar Lionel Messi? Wannan tattauna na ɗauke da cikakken bayani. Kazalika ma dai za mu ji yadda Real Madrid take ci gaba da yunkuri don ganin ta mai gurbin Karim Benzema a cikin tawagar ta a daidai wannan lokaci. Mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, a halin yanzu mu shiga cikin tattaunawar, yayin da za mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, wanda ta tabbatar da sallaman jerin 'yan wasan ta har mutum bakwai. Kamar yadda ka sani dai, Leicester City ta dangana gasa mai daraja ta biya ƙasar Ingila, wato relegation a turance, inda za ta fafata wasanni a Championship a kakar wasa mai zuwa. Leicester City dai ta tabbatar da cewar jerin 'yan wasa mutum bakwai da suka adabo da ƙungiyar kontragin su ya kare gabaki ɗaya, inda a cikin jerin 'yan wasan akwai fitaccen dan wasa Youri Tielemans, wanda kakan wasanni guda biyu da suka gabata manyan kungiyoyi sun yi zawarcin sa, yayin da halin yanzu ba shi da kontragi a ƙungiyar ta Leicester City. Caglar Soyuncu, wanda ya tabbata cewa zai dangana Atletico Madrid, dan wasa Daniel Amartey, Nampalys Mendy, Bertrand Traore, Ayoze Perez da kuma Tete su ne jerin 'yan wasa da ƙungiyar ta Leicester City ta tabbatar da cewa sun yi adabo da ƙungiyar. A daidai wannan lokaci Leicester City tana cikin mawuyacin hali kamar yadda ka sani, yayin da kuɗaɗen shiga da za ta samu ba zai kai ta dama ta riƙe waɗannan 'yan wasa, duba da cewa 'yan wasan suna da kontragi wanda suke karɓan kuɗaɗe, kuma ya fi ƙarfin wato kuɗaɗe da za su samu a gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila. Dole ne dama sai ta yi haƙuri ta sallama wasu daga cikin 'yan wasan, wasu kuma jerin ƙungiyoyi ne manya waɗanda suke gasar ajin Premier, dole za su shiga zawarcin su kuma su cefano su, kamar 'yan wasa irin su wato James Maddison da kuma Harvey Barnes, wanda zai wuya dama a karkare kasuwar ta musanyar 'yan wasa gabaki ɗaya ba samu ƙungiya ɗaya ko biyu wanda za ta shiga zawarcin ɗan wasa James Maddison na ƙungiyar ta Leicester City ba. Za dai mu jira mu ga bayanai da za su fito dangane da ƙungiyar ta Leicester da kuma fafutuka da take na ganin cewa ta rage albashin da take biyan 'yan wasa dan ita ma ta samu wani abu a aljihunta. Kazalika kuwa, idan muka tsallake Leicester City mu dangana birnin Manchester a halin yanzu, mu duba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda a halin yanzu dai Manchester City, bayanan da ke fitowa, jami'in dan wasa Ilkay Gundogan na Manchester City, duk da bayanai da suka yi ta kawo dangane da makomar wannan dan wasa, ya tabbatar da cewa har yanzu babu wata yarjejeniya da ƙungiyar ta Manchester City ta kulla da wannan dan wasa. Kamar yadda ka sani, Gundogan da ya fafata wato wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA, kuma shine ya zira kwallaye biyu da ƙungiyar ta Manchester City ta zira na ganin cewar ta doke Manchester United da ci 2-1 wannan kara na gasar cin kofin FA. Ilkay Gundogan dai a halin yanzu mu jira mu ga inda makomansa zai kasance, amma ko shakka babu dan wasa ne mai matuƙar muhimmanci wanda Pep Guardiola zai so ya ajiye shi a cikin wannan ƙungiya. Arsenal, AC Milan da kuma Barcelona su ne jerin kungiyoyi uku da suke zawarcin wannan dan wasa, wanda Barcelona ma ta kwana biyu tana yunkuri na ganin cewa ta ce wannan dan wasa, amma sai dai hakarta bai cimma ruwa ba. Amma za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance wa dan wasa Gundogan da kuma ƙungiyar ta Manchester City a yanda bayanai ke ci gaba da kai kawo dangane da makomar wannan dan wasa. Kamar yadda ka sani, tuni dai Manchester City ta shiga zawarcin dan wasa Mateo Kovacic, dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea a daidai wannan lokaci, wanda kamar shine ake tunanin zai mai gurbin Gundogan din a cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester City. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da makomar Gundogan a ƙungiyar ta Manchester City a halin yanzu, wanda ƙungiyar da alama tana ci gaba da yunkuri don ganin ta inganta kontraginsa kuma ta ajiye shi a cikin wannan ƙungiya. Kazalika ɓangare guda kuwa, a ɗayan ɓangaren na wato birnin Manchester, a Manchester United, har yanzu dai babu wani sabon labari dangane da makomar wato dan wasa Harry Kane da Manchester United din take zaurci, kuma babu bayanin da ya fito a wato ranar Litinin ɗin nan na cewar ƙungiyar ta Manchester United ta yi wani sabon ci gaba a yunkurin da take na ganin ta ɗauki ɗan wasa Mason Mount daga Chelsea. Nan ma dai za mu jira mu gani, shin Rasmus Højlund ne ko Harry Kane ko kuma ɗan wasa Randal Kolo Muani su ne za su kawo inganci wa ƙungiyar ta Manchester United a ɓangaren zira ƙwallo?
Lokaci ka iya tabbatar mana da haka. Idan muka ci gaba da bibiyan ƙungiyar ta Manchester United, za mu ga bayanan da ke fitowa daga wannan ɓangare. Kazalika kuwa ɗayan ɓangaren, idan muka tsallake muka dangana wato birnin Liverpool a ƙasar ta Ingila, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, rahotanni daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa ɗan wasa Alexis McAllister, duk wata yarjejeniya da ya kamata kulla tsakanin Leicester, tsakanin Liverpool din da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, ya riga ya kammala. Brighton dai a halin yanzu ya tabbata cewa za ta ce fanar da ɗan wasa Alexis McAllister akan kuɗi fam miliyan 40 zuwa 45, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Duba da cewar an riga an kammala kullar duka wata yarjejeniya da ake buƙata, dan wasan ana sa ran a cikin wannan mako zai sanya hannu akan kontraginsa kuma zai gwaje-gwajen lafiya tare da Liverpool din, wanda tuni bayanai suka tabbatar da cewa Liverpool din ta riga ta shirya don ganin cewar ta wato gwada lafiyan wannan dan wasa kuma ta ɗauke shi a hukumance, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Kamar yadda ka sani dai, Liverpool tana fuskantar gwagwarmaya a tsakiyar fili ko shakka babu. In ka dubi jerin 'yan wasa da take da shi, wanda ta fuskanci ƙalubale sosai idan ka dubi lissafin yadda yake a kakar da ta gabata. 'Yan wasan ta na tsakiya sun nuna gajiyawa, 'yan wasan ta na tsakiya sun fuskanci ƙalubale. A wani mataki ma da aka zo, 'yan wasan tsakiyan babu su wanda za su tallafa wa Jurgen Klopp, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ƙungiyar ta Liverpool ta fuskanci gwagwarmaya a wannan kaka da aka karkare. Amma za mu jira mu ga shirin wannan mai horaswa Jurgen Klopp, wanda ya bayyana cewa zai ci gaba da amfani da wayarsa ta hannu ba kamar kakan wasanni da suka gabata na baya ba. A wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ya shirya dan ganin cewa ya ci gaba da aiki tukuru dan ganin ya inganta tawagarsa kuma ƙungiyar ta Liverpool ta samu nasara a kakar wasa mai zuwa. Za dai mu jira mu ga irin rawar da dan wasa Alexis McAllister zai tallafa wa ƙungiyar ta Liverpool a 'yan kwanaki masu zuwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga majiya mai tushe. Idan muka tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin ko a halin yanzu dangane da ɗan wasa Alexis McAllister da sauran bayanai da ke ci gaba da fitowa dangane da ƙungiyar ta Liverpool. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid a nata ɓangaren, mu dubi ɗan wasa Karim Benzema wanda ya bar Real Madrid a halin yanzu. Ya tabbata cewar dai ɗan wasan ya sanya hannu akan dukkan wasu yarjejeniya da ya kamata a ce ɗan wasa ya sanya na ganin ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad. Dan wasa Karim Benzema dai, bayanai daga majiya mai tushe sun bayyana cewa ya riga ya sanya hannu akan kontragi a wato ƙungiyar ta Al Ittihad dan ganin ya zama mallakin ta. Kamar yadda wasu bayanai suka tabbatar, euro miliyan 200 shi ma zai karɓa a ƙarshen koni ko a shekaru 2 da zai yi a ƙungiyar ta Al Ittihad, yayin da a kowane shekara zai karɓi euro miliyan 100 a matsayin dan wasan ƙungiyar ta Al Ittihad din a daidai wannan lokaci. Kai, akwai kuɗaɗe a hannun mutanen nan fa, akwai kuɗaɗe a yankin ƙasar Saudi Arabia. Kawai daga zaran dama ka ji wani dugu-dugu in ƙarshen wato tarihin ka na takali da ya zo, ka dangana can kawai ka je karɓi kuɗaɗe ba wani ɓata lokaci. Karim Benzema ya bi sahun Cristiano Ronaldo. Ronaldo ne kamar yadda ka sani ya yi maraba da irin waɗannan 'yan wasa a yankin gasar League ɗin na ƙasar Saudi Arabia, inda ya bayyana cewa tabbas dawowansu zai ƙara ingancin wannan gasa. Ronaldo dai a halin yanzu kamar yadda ka sani yana dakon Karim Benzema, wataƙila ma da Lionel Messi, wataƙila 'yan wasa da dama irin su N'Golo Kante, wanda shi ma mun ga rahotanni da ke alakanta shi da ƙasar ta Saudi Arabia, da kuma ɗan wasa Luka Modric a kakar wasa mai zuwa, wataƙila shi ma ya dangana nan dan ganin ya karɓi kuɗaɗe kafin ya jingine takalmansa na takalida. Dan gaskiya akwai kuɗaɗe a hannun wannan mutane, ka je ka karɓi kuɗi kafin ka jingine takalmanka na takalida, ka samu abin kashewa kai ma idan ka jingine, duk da cewar 'yan wasa suna karɓar maƙudan kuɗaɗe a duk lokacin da suke murzale da manyan ƙungiyoyi a nahiyar Turai irin su Real Madrid din da Manchester United da Manchester City da ma sauran fitattun ƙungiyoyi a nahiyar Turai din baki ɗaya. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance wa Karim Benzema a daidai wannan lokaci. Kazalika ɓangaren wato PSG kuwa, wanda 'yan wasanta da dama suke yin adabo, ita ma ta fara cefane. Kamar yadda bayanai suka tabbatar dai, Marco Asensio zai sanya hannu akan kontragi zuwa shekara ta 2000 wato 28 a ƙungiyar ta PSG, inda shi Manuel Ugarte bayan janyewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea zai dangana PSG, kuma tuni bayanai suka tabbatar da cewar ya kammala dukkan wasu gwaje-gwajen lafiya da ya kamata a ƙungiyar ta PSG dan ganin ya zama mallakinta akan kontragi zuwa shekara ta 2027, kamar yadda bayanan suka tabbatar. PSG dai tana ci gaba da cefane yayin da ƙungiyar ta wato PSG take ci gaba da sallaman wasu 'yan wasa don ganin ta buɗe ƙofa wajerin 'yan wasa da take yunkurin cefanuwa matasa wanda za su inganta mata tawaga. PSG dai a halin yanzu mafarkinta kamar yadda ka sani a kodayaushe shine ta lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, kamar yadda bayanan suke akan takarda da kuma bayanan da suke fitowa daga bakin mamallaka ƙungiyar, kama daga Nasir Al-Khelaifi da kuma daraktan ƙungiyar, wato daraktan su a daidai wannan lokaci Luis Campos, wanda yake ci gaba da aiki tukuru dan ganin cewar sai inganta tawagar a wato daidai wannan lokaci a shirin sanatin karan kakan wasa mai zuwa. A halin yanzu mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda a nan akwai manyan bayanai da suke fitowa.
Yayin da Barcelona take ci gaba da yunkuri don ganin ta kawo Lionel Messi a daidai wannan lokaci. Bayan furcin da mai horaswa Xavi Hernandez, mai horas da 'yan wasan Barcelona, ya na cewar ƙungiyar watakila ba za ta iya kashe kuɗaɗe ba wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa sakamakon gwagwarmaya da take da yanayin kuɗaɗen shiga da kuma kuɗaɗe da take da shi na kashe a wannan kasuwa. Shugaban ƙungiyar ta Barcelona, Joan Laporta, dai bai gajiya ba, kuma ya ci gaba da bayyana magoya bayan ƙungiyar ta Barcelona cewa yana da imanin ƙungiyar za ta kawo Lionel Messi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Mahaifin Lionel Messi, Jorge Messi, an gan shi yana tattaunawa da Joan Laporta a ranar Litinin ɗin nan, kuma tattaunawa dai da alama ya tafi yadda ake so, duba da cewar bayan wannan tattaunawa mahaifin Lionel Messi ya yi furucin cewar ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona tana da aniyar dawo da wannan dan wasa, kuma shi ma mahaifin nasa yana da sha'awar ganin yaron nasa ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya ci gaba da murzale da a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Bayanan da sun nuna cewa a halin yanzu babu wani tayi akan teburi daga Barcelona kan Lionel Messi, amma Joan Laporta da kuma Jorge Messi, mahaifin dan wasa Lionel Messi, za su ɗauki wani ɗan awanni na ganin cewar sun tattauna kuma sun fito da hanyoyin da ya kamata a bi na ganin cewar wato dan wasa Lionel Messi ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kamar yadda bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Barcelona dai har yanzu bata haƙura ba, Joan Laporta bai haƙura ba, Lionel Messi yana son dangana a filin wasa na Camp Nou, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dama wannan mako ne ake sa ran cewar Lionel Messi zai yanke hukunci dangane da makomarsa na murzalida. Da alama dai makomarsa na murzalida ne ta ta'allaka ne akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda ita ne ƙungiyar da ta fi matsa lamba a halin yanzu dan ganin ta kawo wannan dan wasa ya ci gaba da taka mata leda. Barcelona a halin yanzu ita ce kan gaba a cikin jerin kungiyoyi, tunda bamu ji mahaifin Messi ya gana da kowa ba, duk da cewa akwai tayi daga sassa daban-daban, kama daga gasar cin kofin MLS ta ƙasar Amurka, wato daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami, da kuma Al Ittihad din wanda mun ji bayanai ita ma da suka fito tayi makudan kuɗaɗe, Al Hilal kai afuwan, wanda ta yi makudan kuɗaɗe don ganin ta ɗauki Messi. Amma dai a halin yanzu da alama Barcelona ne akan gaba, kuma da alama dan wasan Barcelona zai dangana ya ci gaba da murzali da a halin yanzu. Za mu ci gaba da bibiyan bayanai dangane da Lionel Messi, wanda tuni mai horaswa Xavi Hernandez ya yi maraba da dawowarsa, kuma yake sa ran dan wasan zai ba su abin da suke buƙata a 'yan kwanaki masu zuwa. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa wacce da mahaifinsa, da kuma bayanai da ke ci gaba da fitowa, wanda tuni muka ga da alama wato gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya ta sahalewa ƙungiyar ta Barcelona ta kawo wannan dan wasa. Bayanai dai sun fara ɗaukan ɗumi a halin yanzu dangane da makomar Lionel Messi, wanda da alama dai a halin yanzu filin wasa na Barcelona shine filin wasan da Lionel Messi zai murza leda a kakar wasa mai zuwa. Za dai mu jira mu gani. Kazalika a makwabtan Barcelona kwa filin wasa na Santiago Bernabeu a Real Madrid, bayan ficewar Karim Benzema, hankalin Real Madrid gabaki ɗaya karkata ne ga kawo dan wasa da zai mai gurbin sa. Kai Havertz shine dan wasan da a halin yanzu bayanai suke kai kawo a kansa dangane da makomar wannan dan wasa. Kai Havertz shine dan wasan da ake ganin ka iya maye gurbin Karim Benzema a cikin wannan tawaga, tunda shine dan wasan da Carlo Ancelotti ke buƙata na ganin ya zo ya wato cike wannan gurbi da Karim Benzema ya bari. Za dai mu jira mu gani nan ma yadda abubuwa za su kasance, wanda rahotannin daga majiya mai tushe sun nuna cewar Real Madrid za ta shiga tattauna da Chelsea nan ba da jimawa ba dan ganin ta ɗauki wannan dan wasa. Maƙudan kuɗaɗe da Chelsea take buƙata shine abin da yake ganin kamar zai kasance wani tasgaro a cikin wannan tattaunawa, amma bisa ga dukkan alamu da a ƙarshe za a cimma yarjejeniya, kuma kowane ɓangare zai samu abin da yake so. Chelsea za ta samu kuɗi, Real Madrid za ta samu Kai Havertz. Ban san me Carlo Ancelotti ya gani a jikin Kai Havertz suke bukatansa ba, amma dai wani lokaci ba a tsalle a yanke hukunci dangane da 'yan wasa da masu horaswa suke buƙata. Za dai mu jira mu abubuwan da za su kasance wa Real Madrid a wannan kasuwa, wanda take ci gaba da tattauna da Borussia Dortmund don ganin ta kawo Jude Bellingham, ga kuma yanzu Kai Havertz ya shiga cikin jerin 'yan wasa da take buƙata. Za mu jira mu ga yunkurin da za ta yi na ganin ta inganta tawagarta. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.